To, yadda za ka yi ka buɗe email shine za ka shiga wayarka, sai ka zo gurin setting. Inda ka zo ka samu setting, za ka shiga. Idan ka shiga setting, za ka je wurin da aka rubuta account. Account. Idan ka nemi account, zai ɗauko maka, zai dubo maka duk wani abun da ya kama da account, sai ka taɓa. Idan ko ba searching za ka yi ba, za ka samu account a waje. Bayan ka shiga, idan akwai account akan wayarka, za ka gan su a nan. To, a nan akwai account da yawa, sai dai mun ɓoye yadda ba za ka yi ganin su ba a haka. To, abun da za ka yi da account, babu account, duka za ka je ka nemi inda aka rubuta add account. Kamar yadda kuke gani shine nan, sai ka taɓa ka shiga. Idan ka taɓa add account, sai ya tambaye ka wani irin account ne kake so ka sa akan wayarka. Sai ka je ka nemi Google account wanda kake gani a nan, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa Google account, zai zo ya kawo ka wannan wuri, sai ya ce a tabbatar kai ne mai waya ɗin. Za ka iya sa yatsanka domin ya cire security wannan waya ɗin, ko kuma in ce ka cire wannan kwaɗo na waya ɗin. Idan muka cire kwaɗon kamar haka, za ka jira shi ya gama searching, zai kawo maka wurin inda za ka yi signing. To amma ka tabbatar akwai data, domin ba data ba zai zo wannan wuri ba. Ma'ana ka buɗe datar ka kuma ka tabbatar akwai data a ciki. Sai ka zo ka taɓa inda aka rubuta email or phone number nan, idan kana da email ɗin kenan. Idan baka da email kuma, a ƙasa nan za ka ga inda aka zo aka ce create account, sai ka taɓa. Zai tambaye ka personal use. Idan ka taɓa na business ne, za a tambaye ka wasu abubuwan da, ko kuma za ka buɗe account ɗin amma na business ne, sai ka taɓa my personal use kawai. Idan ka taɓa, zai jira haka, zai baka wasu wuraren da za ka yi rubutu. Sai tambaye ka me sunanka. Yanzu kamar ni a nan, sai in mana misali, sai in ce My New Science School. Misali in ce my new, ina rubuta my new, ma'ana za ka rubuta sunanka da kuma sunan mahaifinka a ƙasa nan. To ni zan sa my new a matsayin sunana, a ƙasan nan kuma a matsayin sunan mahaifi ko sai in sa Science School. Saman nan ma sai mai da shi manyan baƙaƙe, sai zama my new. Sai in je next. Zai tambaye ka kwanan haihuwa, shine month, wani wata ne, sai ka taɓa. Zai kawo maka duk watannin da akwai. Kai ka san a kwanakin haifuwarka, wannan watannin ne, watan 1, watan 2, har zuwa watan 12, shine Disamba. In ni ne, sai in zaɓi misali, kasance wannan ina misali, wannan ba email na ba ne, kawai ina muku misali ne. Sai in zo in taɓa, in ce August, ko kuma in taɓa, bari in sa January dai, ya fi sauƙi. Watan 1, sai in zo in taɓa day a nan, sai in ce 01. Sai in zo in taɓa shekaru a nan, misali, sai in ce ya bisa ga shekarunka, misali idan ka kai shekara 23 za ka sa 2000, shekara 30 za ka sa, kawai dai sai ka sa. Misali nan sai in sa 1990. Sai yanzu gender, nan yana nufin mace ce, namiji ne da sauransu. Sai ka sa misali kamar ni sai in sa namiji, sai in sa male. Sai in je gaba, next. Bayan ya gama searching, zai zo ya baka abu kamar haka. Sai ce to ka nemo daga cikin nan, ka zaɓi email ɗaya wanda za ka riƙa amfani da shi. Kamar da muka faɗa kuma, email yana matsayin kamar nambar waya ne. Za ka yi tura saƙo, duk wasu abubuwan da za ka yi a intanet za ka yi amfani ne da email. Sai in duba na saman nan, Science School my new, a Science School my new bai yi ba, sai ka ce to in ka ga ɗaya daga ciki ya maka, kawai sai ka ɗauka ka tafi. Kamar ni a taɓa shi zai baka abun ƙasan nan, ma'ana wurin sawa, sai ka ce misali ce my new science school. Kasancewa akwai my new science school, ba zai bar ni ba.
Kasancewa na taɓa buɗe My New Science School. To, in ka taɓa abun da akwai, zai ce maka ai wannan an riga an taɓa amfani da wannan suna. Bari mu gwada. Ya ce "That username is taken." Wannan username ɗin fa an ɗauka ko kuma an taɓa ɗaukawa. Don haka ka canza. To, ni sai in ce misali a 1, My New Science School 1. Bari mu gwada. Ya ɗauka a matsayin My New Science School 1. Na wani asalin My New Science School ne. Wannan kuma My New Science School 1. Ashe kenan zan samu My New Science School yanzu akwai My New Science School daidai ba ƙari da kuma My New Science School 1. Abin da zai faru a nan shine wannan My New Science School 1 ɗin nan zai yi kama da My New Science School. To amma duk lokacin da ka ga sako, kamar dai muka gargaɗe ka a bisa cewa kada ka ɗauki wani abun da ya kama da namu ko da bambancin ɗaya. Yanzu email zan buɗe a nan daidai komi shi daidai da nawa ne, bambancin kawai shine akwai 1 a gaba. To don haka sai mutum ya mai da hankali sosai. Duk lokacin da ka ga saƙon da ya kama da namu amma akwai bambancin, komin ƙanƙantan wannan bambanci. Daga haka ran da ka zo ka ga saƙo da My New Science School 1 ɗin nan kwata-kwata ba mu ba ne. Sai ka ce to bari in sa password. Wannan password ɗin kwaɗo ne wanda za ka sa na sirri wanda ba wanda yake da shi. Ma'ana duk lokacin da ka zo shiga a wannan My New Science School ɗin 1 ɗin nan kenan, zai tambaye ka wannan kwaɗo, kamar dai security wayanka shine wannan password. Ni sai yanzu zan zaɓi security na wanda nake son yi amfani da shi. Za ka iya danna nan ya nuna security in kana rubutawa. Misali yanzu sai na fara rubutawa ne haka, za ga me nake rubutawa. Idan kuma na cire good ɗin nan, zai mai da shi star star, ba za ga me nake sawa ba. To bari in sa security na. Na gama sa security na, sai in danna next. Security da na sa aka ce ya yi sauƙi sosai. Ma'ana wannan wani zai iya sa security nan kuma sai amfani da email na. Ma'ana in ya gwada kawai yana zuwa mishi, kamar misali kai ne ka zo ka sa security wayarka a matsayin 1234. Kaga kenan mutum yana fara gwadawa ba abun zai gwada kamar 1234 ɗin nan. To don haka suna bani shawara ko kuma suna cewa ba za su karɓi wannan a matsayin security na ba, don haka in nemi security da ya fi wannan. To sai in nemi misali, sai in sa wani. Wanda na sa yanzu sun karɓa. A nan na gama komi. Za su tambaye ni in sa number waya a nan da sauran wasu abubuwa. To zan iya tsallakewa, shine skip ɗin nan, ko kuma in ce a yes I am da sauransu. Wannan duka suna bayani ne akan ya email yake, sannan wasu abubuwan da ake buƙatan a ka yarda da su da sauransu a bisa email. Kamar misali akwai wasu yarjejeniya da sauransu waɗanda ana buƙatan ka karɓa da sauransu. To daga nan za ka ce skip ko a tsallake wannan abubuwan a je kai tsaye cikin email, ko kuma in ce a bi su daki-daki, sai in shiga yes I am in da sauransu, sai in taɓa. Kaga muna da My New Science School. Wannan shine email nawa. Suna gaya mini "You can use this email address to sign in later" da sauransu. Sai in ce next. Wannan bayanai ne a bisa yarjejeniya tsakaninku da duk wasu abubuwan da akwai. Misali ka yarda da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, a maka wasu bayanai bayanai. In ka yarda sai ka ce "Yes, I agree." Shikenan sai a wuce wurin. Duk wasu ƙa'idojinsu ne da wasu bayanai akan wannan email ɗin da wasu haƙoƙin da suke da shi da kuma haƙoƙin da kake da su da sauransu. To in mun duba yanzu da kyau, za mu zo mu ga wannan My New Science School 1 ɗin nan an sa mini shi a matsayin account nawa.
Wannan My New Science School ɗin zan yi amfani da shi wurare daban-daban. Misali, zan shiga YouTube in yi sign in. Zan shiga duk inda nake so zan yi amfani da shi wurin sign in. Sai dai wurin sign ɗin nan dole sai ka tuna da wannan password ɗin da ka sa. Shi yasa ana so ka rubuta password ɗin a gefe lokacin da kake rubuta ko kuma kake rubuta wannan password ɗin yayin creating, ko kuma in ce yayin yin wannan email ɗin. Daga nan yanzu mun gama, mun riga mun samu email namu. Za ka iya zuwa cikin browser ka,